Hassanul Mujtaba ya mai martaba ɗan babban gida. Hassanul Mujtaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبو القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. Amma ba'd, 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Aminatu Sani Tsafe. Insha Allah za mu yi magana ne akan takaitaccen tarihin Imam Hassan al-Mustapha alaihi salam. Da farko dai sunan shi Imam Hassan, ana mishi laƙabi da Al-Mustapha. Sunan mahaifiyar shi Sayyida Fadimatu Zahra alaihi salam, sunan mahaifin shi Imam Ali alaihi salam, sannan kuma shine ɗa na farko a gare su, shine jikan Annabi na farko. An haife shi ne a 15 ga watan Ramadan, shekara ta 3 bayan hijira. Sannan Imam Hassan alaihi salam ya rayu da baban shi tsawon shekaru 30, sannan ya rayu da kakan shi tsawon shekaru 7. Imam Hassan alaihi salam ya kasance yana da wani matsayi mai girma a gurin Allah subhanahu wa ta'ala, sannan yana da matsayi a hadisi da kuma ayoyin Alƙur'ani, kamar yadda ya zo a cikin Alƙur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa inna ma yuridukum Allahu liyuzhiba ankum rijsa ahlil baiti wa yutahhirakum tadhira. To wannan ayat ta shammala gaba ɗaya har Imam Husaini a cikin wa'annan ahlul bait ɗin wa'anda Allah subhanahu wa ta'ala ya tsarkake. Sannan kuma akwai ayat da take magana akan cewa shi Imam Hassan da Imam Husaini 'ya'yan manzon Allah ne. Lokacin da aka ce ma manzon Allah sallam su zo da 'ya'yayensu da kuma matayensu, to a wannan lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya je da Imam Hassan da Imam Husaini ne. To anan idan muka duba girma da matsayi na Imam Hassan da Imam Husaini, har Allah subhanahu wataala ya saukar da wannan aya. Na'am, sannan kuma a cikin hadisai ma yana da girma, yana da matsayi mai girma a wurin Allah subhanahu wataala, kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa lallai ina son Hassan da Husaini, sannan kuma ina son duk wanda ke son su. To kuma shi Allah subhanahu wataala babu wani ɗan gatan shi kamar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenan duk wanda Annabi ya so, to Allah yana son shi. Don haka duk wanda Imam Hassan da yake son Imam Hassan da Husaini, to manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana son shi. Insha Allah za mu takaita a nan. Fatan Allah ta'ala ya karɓa, sannan kurakuran da muka yi Allah ta'ala ya yafe mana, abinda muka faɗi daidai Allah ta'ala ya sa mu yi musharaka a cikin ladan shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.